Sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ke jawabi a lokacin da majalisar malaman sunna daga jihar Kano ta kawo mai ziyara a masaukinsu da ke jihar Kaduna, ya yi bayanin dalilin da yasa aka ji shiru game da cire shin da gwamna Abdullahi Ganduje na jihar Kano ya yi.
Muna kyakkyawar maraba da shehunanmu, malamanmu, 'yan uwa, masoya, da godiya gare ku akan zumunci da kuka riƙe. Kamar yadda aka faɗa, alhamdulillah mun samu albarkar tashi da zama da malamai. Shi sama tun da muka bar Kano ba ma za mu yi magana akai ba, don ba ma amfanin magana, tunda duk abin da zai faru in ana bin Qur'ani kamar da an san zai taho, kuma an san abin da zai biyo baya insha Allah subhanahu wataala. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ɗaukaka ake nema ba mulki ba. Izza kuma idan Allah ya ba da ita sai a gode masa, dan shi yake ba wanda ya ga dama. Muna godiya ƙwarai da suke, mun san mutanen Kano da mutanen ƙasar nan yadda zuciyarsu take, kuma muna tare da su.
Muhammad Sanusi na biyu, wanda ke ganawa da al'umma daban-daban a ziyarar ta farko da ya kawo arewacin Najeriya da ya zo Kaduna bayan kwashe dogon lokaci a jihar Ikko, ya ce shi ne jika na farko a tarihin masarautar Kano da Allah ya bai sarautar Kano, saboda haka yana yi wa Allah godiya.
In dai an yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya zalunci, to duk abin da ya same ka, in kai dai ka duba ka ga cewa kai ba kai ka zalunci mutane ba, ba kai ka zalunci gwamnati ba, ba kai ka zalunci ƴan uwanka ba, ba kai ka zalunci kowa ba, kai dai ba za a ce ga abin da kai ba, to sai ka gode wa Allah. Kuma kamar da ake faɗa ko da yaushe, sarauta rai ne da ita. Duk wanda ya ce ya cire ka daga sarauta faɗa yake, dan idan Allah bai kawo ƙarshe ba, ba zai bashi iko ba. Amma daga ran da Allah ya ba mutum iko ya ce ya cire ka, to dama ranar da Allah ya rubuta za ka bar wurin, kuma in ma baka ɗaga ba za fita da gawarka. Zuri'ar Dabo mutum dubu nawa ne a cikin mutum dubban nan cikin shekara 200? Ni ne na 12 kaɗai a cikin dubbai da Allah ya bawa. Bai bawa mahaifina ba, kuma ɗan sarki ne, bai taɓa wa wani jika ba, ni ya fara bawa jika. Sannan kuma ya ba mu dama iyakacin ƙoƙari muka sauke nauyin amana da ya ɗora mana shekara wajen 6. To banda ka gode masa har ka mutu, me zaka ci da Allah? Duk in aka ce za a yi fushi ma an yi Allah butulci. Da bai bayar ba fa, wa zai zancen karɓa? Da ya tashi karɓa ranka ya karɓa fa, da yanzu ba ma a yi da kai, balle kai bakin ciki. To amma ya barka da ranka, ya barka da lafiyarka, ya barka da iyalinka, kuma ba a san me ya rubuta maka a gaba ba. Saboda haka ba abin da za mu ci da Allah sai godiya.
Sheikh Adam Koki shine ya jagoranci ziyarar majalisar malaman sunna daga jihar Kano da suka kawo wannan ziyara jihar Kaduna. Sai dai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne ya yi jawabi na farko a lokacin wannan ziyara zuwa jihar Kaduna.
Dan sarki baya kan kujerar sarauta a jihar Kano, to ya riga ya tafi da tasa sarautar, ya tafi da nasa matsayin, shi kuma wannan matsayin da wannan sarautar da wannan darajar mutum take bi ba kujera ba. Kuma gashi Allah ya nuna haka, jama'a suna son ka, suna ƙaunar ka, ka inda a ce Kano ka shiga da ka ga irin abin da zai faru na halacci da mutane suka shirya. Amma duk da haka mun ga yadda aka tare ka, mun ga yadda mutane suka girmama ka. Mu kanmu yanzu da kyar muka shigo nan saboda ɗimbin jama'a da suke ta zuwa, maza da mata da dangi da ƴan uwa da masoya, kuma ba mu san abin da Allah ya shirya na hikima ƙarƙashin wani abin da ya faru ba. Kuma wani abin sai kaga Allah ya kaddara wani abu, kuma sai kaga ya zama alheri fiye da yadda ake tsammani ko ake zato.
A ranar Lahadin da ta gabata ne dai mai martaba sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu, ya kawo ziyara jihar Kaduna domin godiya ga gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'in da ya bashi mukamai har guda biyu tun lokacin da gwamnan Kano ya cire shi, tare da ganawa da sauran al'umma da suka fito daga sassa daban-daban na arewacin wannan ƙasa.